So far so good, koni bajau, olololo, olololo, dawo.
Na yadda zan karɓi soyayyarka in dai har za ka dinga bani kuɗi.
Daga yin abu sau ɗaya ki zo ki ce min kina da ciki?
Maza maza ka bar wannan asibiti. In ba haka ba zan sa security su kama ka.
In the heart of Kano, where dreams are born and the friendship are tested, comes a gripping Hausa series that will keep you glued to your screen.
Dan dai awa 1 awa 2, ke in ta kama fa kwana ma yi nake.
Ina son ki.
Ni ma ina son.
Babu ruwanmu da mai rai ko mushi.
Duk macen da ta zubar da jini tana da ciki, cikin nan ya zube.
Welcome to Ɗaliban Secondary, a tale of young hearts, tangled in a web of love, tension, glamour, and pure happiness.
Duk wanda zai kusanci ba zai iya raba gangan cikinsa da kansa.
This captivating series is brought to you by the creative journals of producer Mustafa Yellow, under the skillful guidance of director Abdul Intelligence.
Wani ma kin ga in dai ba makaranta ba, ba a bari na in je ko ina, amma kuma hakan bai hana ni fita duk inda nake so.
Taro ya taro, 'yan makaranta sai mai cashewa, ga 'yan sakandire ga ma fili muna millowa, kowa ya cashe, happy birthday sai mi takawa. Happy birthday, murnar birthday.
Get ready for a roller coaster of emotion as you follow the lives of these young students, their dreams, their struggle, and their love stories.
Ai yanzu cikin ya zube ko?
This movie will come to you every Friday at 9 p.m. at Kano Entertainment TV. Bring Ɗaliban Secondary to your screen exclusively on your YouTube channel.
To amma ina mijinta yake?
Malam, ya aka yi, me damuwarka?
Ɗaliban Secondary.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirinmu mai farin jini, wato rayuwar zamantakewa bayan aure. Shiri ne da zai dinga kawo muku ra'ayin samari da 'yan mata mabambanta akan yadda rayuwa su take so su kasance kafin aurensu da kuma bayan aurensu, da kuma yaya ra'ayoyinsu suke. Za mu ji wasu suna da buƙatar sifati, wasu ba sa buƙata. Ku biyo mu a cikin wannan shiri namu na rayuwa bayan aure a cikin tashar mu ta SMR Media Concept. Ku danna mana ƙararrawar shi. Ku danna mana ƙararrawa, sannan ku yi mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa. Da zarar mun ɗora wannan shiri za ku gani. Dani mai gabatarwa Salisu Mu'azu Rijiyar Zaki. A masu kallon mu, barkanmu da saduwa da barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirinmu mai suna Muhawarar Aure. Muhawarar Aure shiri ne wanda zai dinga tattaunawa da samari da 'yan mata akan irin tanajin da ake yi kafin ɗaurin aure ko kuma zamantakewar iyali bayan ɗaurin aure. Ranka ya daɗe, barka da wannan lokaci. Za mu so mu ji sunanka a wannan zaure.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko sunana Al-Faruk Adamu Sunusi, wanda mutane da yawa sun fi sani na da Abdul Oshiya.
Abdul Oshiya, sau da yawa a al'ummar jama'ar duniya, kowace ƙabila idan aka ce aure ya zo ana tanadinsa. Misali, za a wani saurayi da budurwa aka zo za a ɗaura aure, za a sa rana, za a nemi shiri a tsaida ranar, kuma kafin ranar akan tanaji shagulgulan biki. Wannan kowace ƙabila tana da irin nata. Kamar mu ƙabilar mu ta Hausawa muna tanadar irin waɗannan abubuwan. Shin ya kai a ɓangaren ka, shagulgulan bikin ne a gaba ko kuma a zamantakewa da iyali shi ya kamata a ce mun tanada? Abin da muke so mu fito da shi a fili kenan.
Gaskiya ne. To da farko dai wannan tambayar da ka yi gaskiya abu ne mai muhimmanci a rayuwarmu ta Hausawa. Duba da yanayin da aure ya shiga a wannan lokacin, musamman yawan mutuwar auren yana ɗaya daga cikin dalilan da kai magana a kansu yanzu, cewar ba a yi wa auren cikakken tanadin da ya kamata a ce an mori wannan rayuwar da za a je a yi a gidan auren, sai a fara gudanar da wasu abubuwa kafin shi yin auren.
Duba da yanzu za ka ga idan aka tashi tun daga neman auren, hanyoyin da ake bi musamman ta ɓangaren shi namijin, za ka ga hanya ce wadda ba shiryayya namijin yake bi ba.
Ban gane ba. Bai shirya auren ba ko kuma hanyar da yake bi ce ba shiryayya ba?
Eh, da yawan mu, musamman mu samari, muna son aure kuma mun shirya yin sa, kuma muna son idan mun yi shi mu zauna cikin kwanciyar hankali har zuwa ƙarshen rayuwa.
To a matsayinka na saurayi, a tunaninka kamar yadda ake tunani za a je wancan event ɗin a dinner, za a je can a lunch, za a je can a reception, za a yi wannan. Ka taɓa ƙirƙirar wa kanka, a'a, idan na yi aure wacce rayuwa nake so mu tsara da iyalina, ko da misali a wajen karin kumallo, wajen cin abinci, wajen zamantakewa, wacce irin tarbiyya kake, waya kake so ku rayu, ka taɓa tanadar irin wannan a cikin zuciyarka?
Eh to, musamman wannan da ka tambaya na maganar ma idan biki ya zo a tafi event center ko wasu gurare da za a yi wani shagulgula da biki. Abin da ya kamata ma mutum ya fara da farko, kada ma ya fara lissafin cewa wai lokacin aure na ya taho, ina lissafa za a je dinner can, za a je Arabian night can, za a je Fulani day can, za a je su wani shan rake, su wani waye, ai ta kashe kuɗaɗe na ba gaira babu dalili. Abu na farko mutum da ya kamata ya yi shine ya tabbatar da gurin ma da zai ɗauko yarinyar daga gidansu ya ajiye ta nasa ne.
Kana so ka ce a yanzu wanda yake tunanin yin wa'incan abu ɗin muhallin ma da zai zauna baya tunaninsa?
Ko kuma Da yawa haka, saboda bari in baka wani misali guda ɗaya. Kwanan nan aka yi wani aure a unguwanmu. Ba sai na ce ga sunan angon ko amarya ba, amma dai da yawa mutane da suke hawa social media, idan mutum za ka yi min tambaya a kan ai ba lallai sai mutum yana da gidansa ma ya zai yi aure ba, wani za ka ga zai yi a gidan ba da waye, duk zan baka amsoshinsu. Amma zan fara baka wancan abin da nake so in baka.
Ka ce za ka bani labari akan aure da aka yi a unguwarku.
Ƙwarai da gaske, saboda a unguwarmu abin ya faru, amma ba wai sai na ce ga sunan ango ko amarya ko wani abu ba, amma da yawa mutanen da suke hawa social media sun gagga abin domin ya yi trending sosai, wanda su kansu angon da amaryar ba ma su san an ɗau wannan abun ba. Ranar da ake bikin ana wajen dinar da kake magana, an kama kuɗi aƙalla hall ɗin da aka kama an kashe kuɗi na iya na kamawa ma ya haura 500,000.
Subhanallah.
Abin da aka zo aka yi na decoration da kayan ciye-ciye da waye da sauransu, kuɗi ne wanda idan aka gaya maka su abin sai ya ɗaure maka kai. Kuma da shi da abokanansa da ‘yan uwansa duka aka haɗa aka yi wannan abin. To ana cikin taron bikin, lokacin da aka kusa tashi daga bikin, kawai sai aka ga angon ya fashe da kuka.
Me yasa shi kuka? Daɗin ya kashe wannan kuɗin ko kuma daɗin bikin irin karar da aka yi masa?
Ina, ai ba wai daɗin ya kashe wannan kuɗin ba, kawai bayan ya fashe da kukan su an samu wasu sun same shi sun tambaye shi lafiya a wannan rana ta murna farin ciki da waye, kamata ya a ganka kana ta raha irin ta sauran angwaye, wani ma za a ga ya tashi yana rawa ya ɗan riƙe hannun matar, amma kai an ga sabon al'amari ka fashe da kuka. Sai yake magana cewa shi tunanin da yake yau an gama bikin nan gobe da safe za a ɗaura musu aure da matan nan, amma bai ma san ina za a kai ta ba. Har zuwa wannan lokacin shi ba shi da gida.
To waye ba shi wannan kuɗi da ya je aka kashe aka yi wannan abun nan?
Shi ne na gaya maka cewar da ‘yan uwansa da abokanansa da sauran mutane abokan arziki aka haɗu saboda kada a ji kunya.
Eh.
An yi a bikin abokina, an yi a bikin ɗan uwanmu, an yi a waye, ni ma na gani, kuma ita budurwar tawa tana so ni ma a yi a nawa.
Wannan shi Bahaushe yake cewa Da girma ya faɗi gwara a ji kunya.
To ku an ji kunya, saboda ran da aka ɗau za a ɗaura aure yana maganar gobe bai san ina matar za a kai ta ba.
Kana nufin ba ma tanadar rayuwar da za a yi da iyalin ba, gurin ma da za a zauna a kwanta.
Alhamdulillah, ka fahimci ni.
Wai ya billahi.
To shine nake gaya maka cewa abun ma da samari suke yi na fashion yanzu, mutum ya je ya samu kuɗaɗe ya siya wani ya kama haya ma ta wani gida mai kyau inda in an tashi da ƙawayen amarya da ƴan uwanta da waye za a kai ta gurin a gan shi lafiyayye a fita kunya. To kaga ba ma nasa ba ne.
To kai yanzu a ra'ayinka kana goyon bayan irin wannan abubuwan da ake da wannan bukukuwan da ake kafin auren ko kuma
Eh, gaskiya kwata-kwata ba ni da ra'ayi kuma ba na ma goyon bayan wannan abun da ake yi.
me ya janyo haka? Talauci ne ko kuma a'a kai damar ra'ayinka ne haka?
A'a, ni gaskiya a rayuwata ni ina son zaman lafiya ne da ni da iyalina da abin da za mu haifa. Tashin farko ni na fi so, ba na san ba wai wayo na ko dabara ta bace, amma dai ina fatan daga lokacin da na ce yau aure zan yi, to in san fa idan na ɗauki yarinyar nan daga gidansu ga inda zan sa ta duk ƙanƙantarsa, saboda duba da yanayin da ake ciki a rayuwa.
To kai yanzu kana so ka ce kar a yi auren sai an samu iya muhallin da za a zauna, ko kuma a'a ai in banda irin wannan jihar tamu za ka ga sau da yawa a Kano ne ake cewa sai mutum ya yi gida sannan zai aure. Wasu guraren za ka ga da yawa da mutum ya gama rayuwarsa bai wannan ba kuma.
Eh, ni ma ba na ce maka lallai sai mutum ya yi gida zai aure ba, a'a.
Na'am.
Ai kowane aure da kake gani akwai arzikinsa. Kana zaune a rayuwa wani wallahi ba za ka taɓa ma arzikin ba sai ka yi aure. Wannan auren shi zai zo maka ma da arziki. Dan arzikin naka yana tattare da matar da za ka aura. Za ka ga baka da gidan, ko fili ma baka da shi ballantana gida. Amma kana da rufin asirin da za ka fita kasuwa ko wata business ɗinka ko sana'ar hannu, za ka samo abin da zai rufa muku asiri da kai da iyalin naka har ma wani ya more ku. So in kai wannan auren sai ka ga a cikin auren daga sanda kai auren sai ka ga wasu hanyoyi suna tattahowa wanda baka ma san ta ina buɗin yake ba. Kaga ka yau ka sai fili, gobe ma ka fara tunanin a bari in je in sai kayan ginin in gina. Ɗan lokaci kaɗan sai kaga kayi gidan. Ka ga wancan labarin ka ma manta da shi. To amma fa tun farko na gaya maka sai ka yi lissafin ya za ka yi ka gina wannan rayuwa. Domin wallahi idan ka je ka ɓalɓaltar da auren tun kafin a yi shi bai albarka ba, wallahi sai Allah ya kwashe masa albarka.
To a gurguje wanne irin kira za ka yi ko kuma jan hankali da masu ra'ayin sai na samu kuɗin da zan yi event ne wanda ya wuce na abokina, ko kuma sai ita yarinyar za ta ce idan ba za a yi event kala kaza ba, ba zan yarda a yi auren ba? Ka san da yawa akwai masu irin wannan ra'ayin.
Eh, da yawa akwai masu irin wannan ra'ayin kuma musamman wai don su burge 'yan matan ne. Kuma ita rayuwar aure ba rayuwar soyayya ba ce. Soyayya daban, rayuwar aure daban. Duk macen da aka ce yau ita za ka aura, to ka riƙa gaya mata gaskiya duk ɗacinta. Kada ma ka yadda wai za ka auri mace ka riƙa ɓoye mata wani abu wai don kada ranta ya ɓaci ko kuma a'a don kar ta ga gazawarka. Ba wanda yake iya wa wani sai Allah. Iyakacin abin da kaga za ka iya ka yi mata. Iyakacin daidai gwargwadon abin da kake da shi ka nuna shi kake da shi. Kar ka kuskura ka je ka yi ƙarya ka auri mace. Dan idan ka auri mace ka yi mata ƙarya, to babu inda auren zai je. Kwana ɗaya kwana biyu da ta fara ganowa cewar a da fa muna soyayya sai ka yi min kaza.
To aka karin tare ka aka ce ku matasa, musamman ku a matasan wannan yankin ko wannan ƙarnin, kun fi son farar mace, doguwa, siririya, a'a mai kaza, mai kaza, mai kaza.
Eh.
Ka cire kanka daga cikin wannan layin kenan?
A'a, ban cire ba saboda
Kai ma kana da buƙatar ta kenan.
a ni ban ce maka ina da dole sai fara ko sai a'a. Ni kawai a rayuwata ina son macen da zuciyata ta yadda tana son ta. Ba ruwana da farinki, ba ruwana da baƙinki. In dai har ina son ki har a zuciyata kuma tsakani da Allah, to zan iya zama da ke.
To Abdul, za mu dakata daga nan sai nan da lokaci.
Na gode sosai.
Allah ya saka da alheri. Sai wani lokaci.
Na gode sosai.
Masu kallon mu da sauraron mu, muna sauraron ra'ayinku a comment section, sannan ku danna mana subscribing da zarar mun ɗaura a wannan a YouTube ɗinmu za ku gan shi yadda muhawarar za ta dinga kasancewa. Za ta ci gaba da kawo muku a tattauna tsakanin samari da 'yan mata akan yadda zamantakewa. Za mu ci gaba da kawo muku ra'ayoyi mabambanta akan rayuwa bayan aure kuma da rayuwa kafin aure. Salamu alaikum.
So far so good, kò ní bàjẹ́ o, ọlọ́lọ́lọ́, ọlọ́lọ́lọ́, dáwọ́.
Na yadda zan karɓi soyayyarka in dai har za ka dinga bani kuɗi.
Daga yin abu sau ɗaya ki zo ki ce min kina da ciki?
Maza maza ka bar wannan asibiti. In ba haka ba zan sa security su kama ka.
In the heart of Kano, where dreams are born and the friendship are tested, comes a gripping Hausa series that will keep you glued to your screen.
Dan dai awa 1 awa 2, ke in ta kama fa har kwana ma yi nake.
Ina son ki.
Ni ma ina son.
Babu ruwanmu da mai rai ko mushi.
Duk macen da ta zubar da jini tana da ciki, cikin nan ya zube.
Welcome to Ɗaliban Secondary, a tale of young hearts, tangled in a web of love, tension, glamour, and pure happiness.
Duk wanda zai kusanci ba zan iya raba gangan cikinsa da kansa.
This captivating series is brought to you by the creative journals of producer Mustafa Yellow, under the skillful guidance of director Abdul Intelligence.
To ni ma kin ga in dai ba makaranta ba, ba a bari na in je ko ina, amma kuma hakan bai hana ni fita duk inda nake so.
Taro ya taro 'yan makaranta sai mai cashewa, ga 'yan sakandire ga ma fili muna millowa, kowa ya cashe happy birthday sai mi takawa. Happy birthday, murnar birthday.
Get ready for a roller coaster of emotion as you follow the lives of these young students, their dreams, their struggle, and their love stories.
Ai yanzu cikin ya zube ko?
This movie will come to you every Friday at 9 p.m. at Kano Entertainment TV. Bring Ɗaliban Secondary to your screen exclusively on your YouTube channel.
A to amma ina mijinta yake?
Malam, ya aka yi, me damuwarka?
Ɗaliban Secondary.